Ni fa ba na sha'awan komai. Ba na jin yunwa.
Ina zuwa.
Wallahi ban jin yunwa.
Madami, me haka ne? Madami!
In za ku yi abinku, ku dinga shiga ɗaki ku yi mana. Sai kun zo gaba na kun yi?
Me yasa kika cuso kanki ta ƙarfin tsiya?
Da na gode ma Allah ma ni ba kuturwa bace ba.
Sai kuma Allah ya kaddara to ki hana ni zaman lafiya?
Ya Maimuna kike ta bubbuga mana ƙofa sai ka ce mutuwa?
Ke da Allah gafara ya mutane shiru, ni ba gunki na zo ba. Idan baka fito ba Tahir, zan shigo ɗakin nan na same ka, wallahi zan shigo ɗakin nan sai wani buruntu kake kamar bera.
Yaya lafiya?
Tahir, me kake har yanzu? Ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe nawa? Me kake a cikin ɗakin yarinyar na har yanzu ba za ka je ka fita kasuwa ba tsakani da Allah? Tahir, ka fa san wahalar da muka shafa kafin mu samu dukiyar nan ta tsaya mana, kafin Allah ya mamu dukiyar nan. Ka biyo yarinyar nan, eh, ya fice yarinyar ɗan cikin ka. Ka kule a ɗaka da ita, a ba Tahir. Dan Allah ka zo ka tafi kasuwa.
Amma dai kin ga dai har shiri na yi mai ko?
To me kake yi?
Ni ba za ka fita yanzu ba. Mu shiga ciki, ina son magana da.
To, bari na fito ma yi magana ko?
Au Allah Tahir.
Ta ce na koma, na koma, mu je.
Madami! Madami!
Alhaji, nawa aka yi wa gida kuɗi?
Eh, nawa aka wa gida kuɗi ma?
A'a, dan wannan. Ya kamata mu dan wannan saboda yanzu ni ne advisable wannan.
Babu matsala.
Mu je mu dan wannan.
Ni fa wannan tsoron sa nake ji, na ga fuskarsa duk gashi.
Sunan shine mai gida amma mutum a zabure.
Madami, ina kika je?
Wai ina ka je ka kwana ne?
Na kira ki ya fi sau 15, madami, kina ganin kira na kika je.
Na kira ka a waya amma ba fikin. Kaga Imran, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Ka rabu da ni dan Allah, ina cikin matsala ne.
Na rabu da ke madami? Ni ne fa. Haba da Allah. Madami! Madami!
Mu ji test ɗin kowanne mu tantance. Ku watsi can, ba zan bari bakin ciki ya kashe ni cikin gida ba. Haka kawai? Ba dalili wallahi. A rayuwa ma ka so mai son ka, ni ma kamar mayya. Na bi na liƙe, sai na ga ƙarshen ku a gidan nan.
A'a, da Alhaji, wannan wani irin ƴaƴa gare ka? Allah ya ma ya Alhaji.
Ka gani? Phyllis. Donket. Ba matsala dai.
Phyllis.
Phyllis ne. To a raba abin. Wallahi ku raba. A'a, abin suna ni a nan. Wallahi wallahi.
Amma ki taimaka ki goge bidiyon nan dan Allah dan Annabi.
Imran, wallahi idan kaga har na goge bidiyoyinka a cikin wayata, to ka yadda ka aure ni.
Aure?
Kwarai.
Kin ga, ba ke za ki tsara min abin da zan yi ba.
A yi haƙuri dai da Allah. A bani lokaci. I will talk to him, okay?
Shikenan. Matsalata da kai, ka ƙi yadda kai signing contract da ni. Inda tuntuni ka yi, da duk wannan damuwa bata same ka ba.
Ni in dai akan dan Allah dan Allah mu ki ƙyale mu da kamfanin mu haka. Mu ba ma ni dai ba na buƙatar wannan contract ɗin naki, mun yafe. Ki je ki sanin contract ɗin da wasu mana, haba jarin girman Allah.
Yaron nan ya zo ya ce wai maganar business ɗin nan a fasa ta ko a dakatar da ita.
Subhanallah. A'a, ban yi haka da shi ba. Ban kuma san wannan maganar ba.
Kuma ka san shi mutum ba tabbas ne da shi ba, a zuwa irin wannan ƙarshe ta jawo mana salwantar nama kamfanin ko wani abu makamancin haka.
Wannan bai kamata ya zama hujja ba. Idan har muka yi losing wannan contract na ita Hajiya Biba, to gaskiya za mu durƙushe. A yi ƙoƙari a sa hannu a tabbatar cewar ba mu samu mushkila ba.
Dole ne nema wa kaina mafita. Mece ce mafitar? Dole sai na kashe ta. Kashe ta ne kaɗai mafita.
Kake jira baka zo cibiyar Sassauci ka karɓi magani ba, alhalin kana fama da cuta a jikinka? Shin kai ma kana fama da matsalar sanyi? Idan kana fama da matsalar sanyi, kada ka yi wasa, kada ka ɗauke shi a matsayin ƙaramin cuta. Sanyi ba ƙaramin cuta ba ne, babban cuta ne a jikin ɗan adam, musamman idan ka aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Idan ya haɗu da sanyi, yana haifar da illolin da za ka yi ta amfani da magungunan sanyi ka ga ba su yi maka aiki. Sanyi yana sa ƙanƙantar al'aura, yana sa saurin inzali, yana sa fitar farin ruwa, yana sa yamutsewar fata. Idan ya yi ƙarfi yana hana haihuwa. Amma idan muka haɗa maka full treatment na sanyi da kuma na masturbation, masturbation and infection kenan. Idan muka haɗa maka shi full treatment, ka yi amfani da shi, za ka rabu da duk matsalolin da sanyi ya haifar maka. Za ka samu jin daɗi gurin yin mu'amala da iyali, sa'annan za ka samu lafiya a maranka da dukkanin jikinka baki ɗaya. Iyayenmu mata su ma yana haifar musu da matsaloli kamar haka: fitar farin ruwa, duk matsala in dai sanyi ne sila a jikin 'ya mace, to idan muka haɗa miki magani za ki rabu da shi. Muna haɗa shi ne full treatment a cibiyarmu ta Sassauci, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3. Cibiyar Sassauci muna da maganin hawan jini da kuma sikila, sa'annan muna da maganin hanta ingantacce. Muna da maganin ciwon shuga ingantacce. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ulcer. Duk ƙarfin da ulcer ya yi a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da ita bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar basir. Basir yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Duk ƙarfin da basir ya yi maka a jiki, ko da a ce ya yi tsiro ko yana fitar jini, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Akwai masu fama da matsalar hawan jini, shi ma muna da ingantaccen magani. Idan muka haɗa maka magani na hawan jini ana rabuwa da shi bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ciwon hanta. Dukkanin ƙarfin da ciwon hanta ya a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Insha Allah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku ingantattun magunguna za a rabu da duk matsaloli irin waɗannan insha Allah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. A Najeriya muna da ofis a Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan a ƙasashenmu na ƙetare muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiyya da kuma ƙasar Benin. Sa'an nan duk ƙasar da kake ko garin da kake, muddin bamu da ofis, za mu tura maka saƙonmu ta mota ko ta jirgi insha Allah. Cibiyar Sassauci muna godiya da yadda al'umma suke amfani da magungunanmu suke samun waraka akan matsalolinsu.